Abban Sojoji, littafi na 96. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 96. A littafin da ya gabata, littafi na 95, mun dakata ne daidai inda ko da ta karaso cikin babban falon, karab idanuwanta suka sauka akan Jihad, Husana da kuma Serish da ke manne da Azumi ta ƙi sakinta saboda halin da take ciki. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cike da mamaki ta ce, "Ya Hussein, su wane ne waɗannan 'yan uku masu masifar kama? 'Ya'yan wane ne?" Abba ya ce, "Wannan wani kes ne da muke tattaunawa a kan shi. Shi yasa ma kika ga mu a tsaitsaye. Zan sanar da ke komai bayan mun dawo daga sallar magariba. Na ga lokaci ya karato." Ya karasa magana tare da kallon Azumi ya ce, "Ki wuce da Serish ɗakinta, sannan waɗannan 'yan uwan nata ki sama musu ɗakin da za su zauna kafin mu dawo daga sallah." Umar ya ce, "A'a Abba, bana so a raba su, yaran nan sun ƙwalla farai akan 'yar uwarsu. Jiya saboda murna jin cewa ma tana a gidan nan ko bacci ma ba su yi ba, kuma ba su ci abinci ba, saboda sun yi alƙawarin cewa a tare da 'yar uwarsu za su ci abinci. Don haka ma ina so a haɗa su ɗaki ɗaya da ita, kuma a shirya musu lafiyayyen abinci su ci tare, ko tana so ko ba ta so." Jinjina kai Abban ya yi tare da cewa shikenan, hakan ma ya yi ma Azumi daɗi. Ya ce, "Azumi, ki tabbatar da kin haɗa su wuri ɗaya tare da ‘yar uwarsu." "Insha Allah zan yi hakan," ta amsa mishi. Sannan ta kalli su Jihad da Husana ta ce, "Ku biyo ni mu tafi." Ta yi magana tare da rufe hannuwan Serish ta riƙe shi tare da faman faɗin ba ta so, ba ta so a ta ɗaki ɗaya da su, haka take ta faɗa. A haka suka wuce bedroom ɗin da ita. Bayin Allah duk sun bi sun tsani kansu saboda juya musu baya da Serish ɗin ta yi. Duk irin ɗauki da murnar ganinta da suke yi, amma ta nuna ma bata san su ba, kamar wasu bare haka take kallon su. Haƙiƙa zuciyoyinsu ba ƙaramin karaya suka yi ba. Bayan Azumi ta tafi da su Jihad, a nan su Abba suka tsaya suna ƙara tattaunawa a tsakankanin su. Abun ba ƙaramin ɗaure musu kai yayi ba. Lamarin ya rikirkitar da su, ba komai ya fi tsaya musu a ransu ba face yadda Serish ta nuna bata san ƴan uwanta ba. Bayan ga shaidu nan sun bayyana ƙarara a mace na cewar ƴan uwanta ne su, ko ma me yasa haka oho? Wai ni ina Uncle Abu Sufyan yake ne? Ko kun lura da yanayin da ya shiga lokacin da ya tozali da Serish? Khalid ne ya wannan magana yana kallon fuskar abban su. Fawon ya ce, "Ni ma na yi mamaki razanar da na ga yayi lokaci ɗaya da ya ganta." Ja ya ce, "Ku kuka sani ko kwalliyar da ta yi ne ya sa ya tsorata da ganin kyawun fuskar?" Ai bai ƙarasa maganar ba saboda kallon da Izziya ɗin ya yi mishi, tsir yayi da bakin shi ya yi shiru. "Gaskiya bana tunanin haka Jihad. Sai dai kan wani abun na daban ne ya sa shi firgita," a cewar Ayyan. Kowa dai abun da yake tunani a cikin ran shi daban. Marshal Umar ya ce kowa ya wuce je ya sallah kafin a fara kira. Amsa mishi suka yi da to, sannan suka kama gabansu, kowa ya nufi room ɗin shi. Jikinsu duk a mace, sun jima ba su ji tausayin wani ɗan adam ba kamar yadda suka ji tausayin su yaran nan. Sun tausaya musu sosai ganin irin halin rayuwa da yaran suka shiga a baya. Bayan tafiyar su, falo ya rage daga abban su sai Umar da SGR, kuma ma Kanal Yusuf ma yana nan. "Ni fa ina zargin Uncle Abu Sufyan Abba. Kamannin shi da yaran nan yayi yawa, abun is over. Komai na fuskar su irin nashi ne, kuma tun daga kan yadda ya firgita da ganin Serish ya sa na tabbatar da cewa akwai wani abu a ƙasa. Bayan wannan kuma akan idanuwa na Uncle Abu Sufyan ya bar wurin nan a gigice, jikin shi na rawa ganin 'yan uwan wannan yarinyar. Ya kamata mu je mu ga a wani hali yake ciki, sannan kuma mu ji dalilin da ya sa ma ya razana da ganin yaran." Jinjina kai abban su ya jin abun da Kanal Yusuf ya ce, tabbas ya yarda da maganar shi, domin shi kanshi ya lura da halin da kanin nashi ya shiga. Yana son jin me yasa shi firgita da ganin yaran. Ba tare da bata lokaci ba suka nufi ɗakin Abu Sufyan a tare. Lokacin da suka tura ƙofar ɗakin nashi suka shiga ciki, samun shi suka yi zaune dirshan a ƙasan gefen gado, yana ta faman sharar hawaye, hannun shi dafe da kanshi, sai faman sambatu yake shi kaɗai. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, musamman ma abbansu. Da sauri ya ƙarasa wurin shi tare da zubewa ƙasa daga gefen shi ya ce, "Abu Sufyan, me ya same ka ne? Me ya faru? Me yasa ka zubar da hawayen ƙara haka? Dan Allah ka faɗa mun, wallahi hankalina ya tashi sos." Gaba ɗaya duk ya biya ruɗe ganin halin da ɗan uwan nashi ke ciki. Daga gefen gado Izziya da Umar suka zauna suna kallon su, yayin da Kanal Yusuf yake tsaye ya goya hannayen shi a saman ƙirjin shi. Tura ƙofar da aka kuma yi, Hajiya Azima ce ta biyo bayan su. "Subhanallahi, me ya faru ne? Na ga Abu Sufyan na kuka."
Wani abu ya same shi ne? Fuskar ta ɗauke da damuwa ta yi maganar yayin da take ƙarasawa ciki ta samu wuri saman stool tana na gaban dressing mirror ɗin ta zauna tana fuskantar su. Gaba ɗaya suka haɗu suna tambayar shi dalilin yin kukan nashi. Sai faman share hawaye yake yi, ya gaza buɗe baki ma yi magana. Uncle, uncle, dan Allah ka daina kukan nan. Duk ka sanya mu a cikin damuwa. Idan akwai wani abu da ke damunka, dan Allah ka sanar da mu. Ko da ma ba ma da maganin damuwar taka, za mu taya ka da addu'a akan Allah ya yi maka ita. Marshal Umar ne ya yi maganar cikin tausasa murya yana ba shi haƙuri. Hajiya Azima ta ce, ƙanina, don Allah ka sanar da mu damuwanka. Ka sanar da mu mana, me yasa ma ka ware kanka anan kana kuka kai kaɗai kamar wani ƙaramin yaro? Mu fa nan danginka ne wanda baka da kamar su a duniyar nan. Don Allah kada ka ji komai, ka faɗa mana damuwarka, insha Allah za mu nemi mafita a tare. Ɗagowa ya da idanuwansa waɗanda suka yi jajir suka kumbura saboda kuka da ya sha, ya kalli yayin nashi, labbansa na kirma ya ce, "Yayana, ‘ya'yana ne yaya, su ne damuwata saboda su ne nake zubar da hawayen nan. Na cuci rayuwarsu akan idanuwana, rayuwarsu ta wulaƙanta ba tare da na ɗauki mataki ba." Hankali ya tashi Abba da Azima suka haɗa baki wurin cewa, "'Ya'ya kuma? Wasu ‘ya'ya kake magana a kai kenan?" Ganin yadda suka razana da jin maganar shi yasa jikin shi yayi sanyi, dama ya san dole su yi mamakin jin cewa yana da ‘ya'ya. SGR da Umar kuwa shiru suka yi suna sauraron abin da uncle nasu ke cewa. Jin yayi shiru masu yayi musu shiru ya sa ran abban nasu ya ɓaci, a faɗace ce, "Ba za ka buɗe baki kai mana magana ba yadda za mu fahimce ka? Eh?" Sam ya rasa ta yadda ma zai fara sanar da shi game da 'ya'yan da yake magana a kai. Tsoron shi kar ya ƙi amincewa da zancen shi, yana fargabar abin da zai biyo baya a game da shi. Sam ya rasa ta yadda zai fara sanar da shi game da 'ya'yan da yake magana a kai. Tsoron shi kar ya ƙi amincewa da zancen shi, yana fargabar abin da zai biyo baya in ya sanar da su cewa yaran nan 'ya'yan shi ne. Kai nake saurara Abu Sufyan. Ka sanar mun akan wasu 'ya'ya ne kake magana. Wannan karan a rikici Abba ya masa magana cikin tashin hankali. Cikin sanyin murya Abu Sufyan ya ce, "Ya Hussein, ina magana akan 'ya'yana ne waɗanda na haifa. Na haifi 'ya'ya ba tare da sanin ku ba." A razane abban su Junaid ya miƙe tsaye yana kallon shi ya ce, "What? Abu Sufyan, kai da kanka kake faɗa min cewa kana da 'ya'ya naka na kanka? Anya ba kunne na ne ma ke jiyo min ba daidai ba?" Yayi tambayar fuskar shi da alamar ruɗu a cikinta. Jiki na rawa Abu Sufyan ya miƙe tare da riƙo hannuwan abban nasa cikin nashi ya ce, "Dan Allah ka zauna yaya, zan yi maka bayanin komai. Tabbas da gaske ni ina da 'ya'ya Abba, kuma suna nan a raye, jini na ne su." Dafe kai Abba yi saboda wani irin jiri da ya ji yana niyyar kwasar shi. Da ƙyar ya iya buɗe baki yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu Sufyan, ka cuce mu kuma ka yaudare mu, ka zub da kimar family ɗin mu. Ashe dama abin da kake aikatawa kenan, shi yasa ma ka gudu ka bar ƙasar nan. Saboda ka yi ma wasu ciki kana tsoron asirin kai tono, shine ma ka tattara ka bar ƙasar nan. Ƙarasa maganar yayi yayin da hawaye yake gangarowa daga cikin idanuwan shi. Abun ba ƙaramin gigita su yi ba gaba ɗayansu, ba su taɓa tunanin cewa Abu Sufyan ɗinsu zai iya aikata wannan mummunar abun ba. A faɗace ya ci gaba da magana, "Ka faɗa mun gaskiya lamarin tun kafin ranka ya ɓaci. Tun yaushe wannan abun ya faru baka sanar mun ba? Wace ce kuma a su waye kai ma wa ciki har aka haifa maka ‘'ya'ya? Kuma ina ‘'ya'yan suke?" Gaba ɗaya Abu Sufyan ya sha jinin jikin shi, ƙoƙari yake yi mishi bayani amma ya kasa. Marshal Umar ne ya ce, "Abba, please mu bi komai a sannu har ma mu samu uncle ya warware mana komai. Ni ina da tabbacin cewa Uncle Abu Sufyan ba zai taɓa aikata abin da muke zargin shi ba. Dole akwai wani dalili nashi." Girgiza kai abban su ya shiga ran shi a tsananin ɓace ce, "Ka bar ni kawai Umar. Abu Sufyan ya gama da mu. Ban san iya zunubin da ya aikata ba da ya sa ma har ya gudu ya bar ƙasar nan tsawon lokaci. Amma tun da ni ba zai sanar da ni gaskiyar lamarin ba, bari na kira Ammi a waya na sanar da ita duk abin da ya aikata. Mai bi ita zai iya mata bayani tunda ni ba zai faɗa mun ba." Yana ƙarasa magana ya zura hannu a cikin aljihun wandon shi yana ƙoƙarin ciro wayar shi don ma ya kira mamansu. Cikin sauri Abu Sufyan ya riƙo hannuwan shi, muryar shi har ma kyarma take cikin murya, "Ya Hussein, ka saurare ni dan Allah. Ina ƙoƙarin na fahimtar da kai ne. Muddin ka sanar ma Ammi wannan magana, zan tattara kayana na bar gidan nan ne, saboda ba za ta taɓa fahimta ta ba kamar yadda kai za ka fahimce ni." Jikin Abba ne ya sanyi ganin yadda Abu Sufyan ke ta faman zubar da hawaye a gaban 'ya'yansa. Sassauta muryar shi yayi cikin lallame ya ce, "Ka sanar da ni Abu Sufyan, ta ya aka yi ka samu 'ya'ya?"
Hannun shi duka biyu ya saka ya riƙe kanshi da yake jin kamar ma za ta fashe gida biyu. Ga wata uwar zufa da ke zubo mishi har ma ta jiƙa wuyan shaddar jikin shi. Sai faman girgiza kanshi yake, ya rasa mata ina zai fara, komai ya dagule ma rayuwarsa. Da ka kalle shi zaka fahimci cewa baya cikin hayyacin shi. Kanal Yusuf ne ya ɗan yi gyaran murya kafin nan ya ce, "Abba, ni ina ganin mu je mu yi sallah, ƙilan uncle zai samu natsuwa ya yi cikakken bayani, don ma na fahimci kamar ma baya a cikin hayyacin shi ma." Jinjina kai Abba ya don ma shi ma ya fahimci hakan. Ya miƙa masa hannuwa tare da cewa, "Taso mu je mu yi sallah, amma in muka dawo dole ka yi mana cikakken bayani." Daga masa kai Uncle Abu Sufyan ya alamar ya amince. Daga haka suka fita gaba ɗayansu suka nufi masallaci, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Za mu so mu ji yadda wannan al'amarin ya faru, ta ya aka yi Abu Sufyan da bai taɓa aure bai samu ‘'ya'ya, ta ya aka yi aure ba tare da sanin dangin shi ba, su waye ‘'ya'yan nashi da yake magana a kai? Amsoshin duka waɗannan tambayoyi na nan a bakin Abu Sufyan. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu nutsa cikin labarin da Abu Sufyan zai ba yayan nashi Hussein da zarar sun dawo daga masallaci. A ɓangaren su Serish kuwa, tun da Azumi ta shigar da su Husana da Jad a ɗakinta, gaba ɗaya ta takure kanta saman gado, jikinta sai kirma yake sosai. Ko son ganin su ba ta yi, hakan ba ƙaramin raunata zuciyoyinsu ya yi ba. Zuba mata idanuwa kawai suka yi suna kallon ta yayin da hawa yake zuba a fuskokinsu. A gefen gadon nata kuwa suka zauna. Za ta ce, "Ban taɓa tunanin cewa za ki mana haka ba Serish. Na yi tunanin zaki murnar ganin mu bayan tsawon lokaci da ba mu haɗu ba, amma sai gashi nan kin juya mana baya. A gaban mutane kika nuna cewa baki san mu." Tun kan ta kai ƙarshen magana sai ta kwatsa mata tsawa tana cewa, "Kar ki ƙara yi min magana, ni ko muryoyinku ba na son ji wallahi, ban san ku ba, ban san su wane ne ku ba, kawai kun zo don ma ku takura ma rayuwata." Cikin shekar kuka ta Husana ta ce, "Don Allah Sirish, ki daina faɗin hakan, ba na jin daɗi, ba na jin daɗin yadda kike faɗa mana haka, me yasa zaki mana haka? Yanzu kin ma manta da Husanar ki? Ga kuma Jihad fa. Rishi, Rishi, don Allah ki daina yi mana wannan wasan." Hannu Sirish ta saka tare da toshe kunnuwanta alamar ba ta jin ma abin da suke cewa. Duk wannan budirin da ake yi, Hayam na kumshi a ɗakinta bata san me ke wakana ba. Tsoron ta kar ta fito su haɗu da babban yaya a waje, don ta san muddin ya ganta a cikin gidan sai ya sa an wurgar da ita waje. Wannan dalilin ya hana ta fitowa. Amani kuwa har sun kammala kimtsawa ita da Amal za su zo gidan, sai ga Abbas ya shigo gidan. A lokacin suna tsaye ita da Amal a cikin falo. Tare shi ta yi tare da cewa, "Kai fa muke ta jira fatan da azan fa mun kammala shiryawa." Abbas ya ce, "Sai dai kan ku yi haƙuri, yanzu nan Abban ya kira ni a waya ya sanar da ni cewa wani babban al'amari na faruwa a gidan. In yi sauri in zo, suna jira na. Bana tunanin cewa suna yin wannan walimar ma." Jiki a sanye ta ce, "Allah ya sa dai ba wani abun ne kuma faruwa ba. Bari mu haƙura to, in komai ma yayi daidai ma je." Daga haka Abbas ya shige ciki abun da zai yi fice. Wannan ne abun da ya hana su Amani zuwa wannan gida. Bayan sun kammala idar da sallar magariba a tare suka dawo a nan babban masallaci suka hallara gaba ɗayansu banda Azumi da Hayam. Allah sarki, a nan babban falo dai ko? A nan babban falon suka hallara gaba ɗayansu banda Azumi da Hayam da kuma su Serish. A lokacin shi ma CG Abbas ya ƙaraso gidan, kowa ya samu wuri dai ya zauna. Su Fawan, Jabir da kuma Irfan suna zaune a 3 seater, Abban su tare da Uncle Abu Sufyan suna zaune a saman 2 seater, Umar kuma tare da SGR da Kanar Yusuf suna zaune ne a ɗayar 3 seater ɗin. Abbas da Khalid su ma suna zaune a saman 2 seater, sai Anti Azima da Sujan kowanne na akan 1 seater. Gyaran murya Abba ya tare da kallon Abu Sufyan da ke zaune gudun a gefen shi ya ce, "Kamar yadda ma ka buƙaci mu hallara gaba ɗayan mu a falo, gashi nan duk mun haɗu a wuri ɗaya, kai muke saurara." Nan nauyin ajiyar zuciya Abu Sufyan ya sauke kafin nan ya soma magana kamli ya ce, "Abin da ya sa na ce ku haɗu ku dukanku a wuri ɗaya, saboda ina so in bayyana muku cewa ina da 'ya'ya, kuma 'ya'yan nan na same su ne ta hanyar da ya dace. Ba na so wani ya zarge ni da laifin aikata zina. Wallahi ni tunda nake a rayuwata ban taɓa kusantar zina ba, ban taɓa kasancewa tare da matar da ba muharramata ba, ina nufin ba matata ba." Shiru yayi na ɗan wani lokaci alamar yana nazarin wani abu. Duk suka kasa kunnuwansu suna sauraron shi. Kowa burin shi ya ji ta ya aka yi uncle ɗinsu ya samu 'ya'ya, kuma su waye ne 'ya'yan nashi. Shekara 20 da ya kai da suka gabata mun samu saɓani da Ammi saboda rashin jin magana ta. Babu jituwa tsakanina da ita, ba komai yake haɗa ni da ita ba face irin rayuwar da na so na taso ina yi. Abota da mata.
Na maida su tamkar maza a wurina, yadda nake friendship da mata ko maza ma bana kulawa haka. Wannan abun ne ke ɓata mata rai saboda ta tsani ta ganni tare da 'ya'ya mata. Ko in aka bata labarin cewa an ganni tare da mace a cikin mota, nan fa hankalinta zai tashi. A ƙarshe da ta rasa yadda za ta yi da ni shine ta tattara min kayana gaba ɗaya ta ce in koma Kano wurin ƙanwar Hajiya Amina in ci gaba da zama a can. Saboda na fi ƙarfinta, ba za ta iya da ni ba don ta lura kaina rawa yake yi. Amma tana da tabbacin cewa in na koma wurin ƙanwarta zan shiryu in dawo daidai. Wannan ne farkon abin da ya raba ni da gidanmu na koma wurin goggonmu da zama gaba ɗaya don ta gyara mun tarbiyyata kamar yadda ku ko su Yaya Hussein ma kuka sani. Ku su Yaya Hussein kuka sani. Maimakon hakan sai ta sangarta ni saboda tsananin son da take mun, wanda ko ɗanta a wannan lokaci bata nuna mishi irin son da take nuna mini ba. Komai nake so shi take yi mun. Wanka ne kawai ba ta yi mun. Idan na yi laifi kuwa ko na janyo faɗa a waje, rufe ido take ta zazzaga masifa, kuma tana sane take cewa ni ne mai laifin. In mun shiga gida ta yi ta lallashi na tana bani haƙuri. Asalin tushen labarin yanzu za mu je. Alhaji Nuruddin Mai Dala hamshakin mai kuɗi ne kuma attajirin gaske na bugawa a jarida, babban ɗan kasuwa ne wanda ya ƙaurin suna a harkar kasuwancin saye da sayarwa a tsakankanin ƙasashe daban-daban. Haifaffen garin Zaria ne kuma yana daga cikin aminan Salahuddin. Aiki ne ya kawo shi nan cikin garin Katsina kafin daga baya lokaci da ya fara kasuwanci ya yanke shawarar komawa garin Kano da zama saboda kasuwancin shi ya fi ƙarfi a can. Wannan dalili ne ya sa shi tattarawa ya nashi ya nashi ya dawo gaba ɗaya da zama a nan Kano tare da iyalan shi a katafaren gidan nan nashi da ke a unguwar Nasarawa GRA a nan jihar Kano kuma cikin garin Kano. Farkon haɗuwar shi da Hajiya Amina ƙanwar Ammi wato Goggon Katsina tun lokacin da suka je ɗaurin auren Salahuddin da Ammi a jihar Yobe Damaturu. A can ya gano ta ya ƙyasa, ba su baro wurin ɗaurin auren ba sai da aka shafe fatiyar su duka biyun a lokaci guda. Yaron su guda ɗaya wanda sai da suka yi aure da jimawa kafin nan Allah ya albarkace su da shi. Ba kowa ba ne wannan face Dr. Harris, babban likita, shine ɗa ɗaya tilo da suka samu. Kafin Ammu ta mallaka mata Abu Sufyan don ta gyara mata tarbiyyar shi, sai suka kasance su biyu ne ‘ya'yan da ke a wurinta, ɗanta da kuma ɗan yayarta Abu Sufyan, Tom da kuma Jerry, don gaba ɗayansu ba sa jin magana a wannan lokacin. ‘Yan abiyar rima ne a sha kiɗa, a tare suka fita yawon dare, a tare kuma suke fita. Sun iya zuwa kulob a haɗu da ‘yan mata a yi ta rawa, zuwa wurin fati ko ba a gayyace su ba sai sun je. Wannan shine rashin jin da Amin ta tsana na Abu Sufyan. Shi dai haka rayuwar shi take, bai da burin da ya wuce a fita yawo tare da 'yan mata a kashe musu kuɗi. Kullum yana manne da su, shi dai kawai dai ya ji mace a kusa da shi ba namiji ba, kuma ba wai don yayi wani abu da ita ba, a'a sam, shi wannan ba shine a gaban shi ba, shi kawai a ce gashi ga 'yan mata. Ana haka su Abu Sufyan suka samu hutun makaranta, a tare da Dr. Harris suka je kai ziyara Zaria wurin danginsu. Bayan tafiyarsu ne Hajiya Aminan da mijinta Alhaji Nuruddin suka tafi Umra. Dama tun kafin su tafi Alhaji ya sallami mai gadin gidansa Baba Buzu don ya je ƙasar su Nijar ya gano danginsa kafin nan su dawo. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba saboda dama a takure yake na rashin ganin 'yar shi tilo da yake da ita. Kullum yana cikin damuwar rashin yarinyar a kusa da shi saboda halin da ya baro ta a can. Ba sa da kowa a danginsu, duk sun bi sun tarwatse, babu haɗin kai. Ga talauci da ke damun kowannensu. Ita kanta yarinyar ya barta ne a hannun matar baban shi. Tun da dai bai da kowa, iyayen shi duk sun bi sun rasu. Matan nan ta tsani yarinyar, ta takura ma rayuwarta, ga ta irin tsofaffin nan ne masu mitar tsiya. Duk wani aiki yarinyar ita take ɗaura ma. Duk wani aiki yarinyar take ɗaura ma, girki, shara, share gida, wanki, ɗebo ruwa, kuma ma ƙarama ce a lokacin, ba za ta wuce shekaru 16 ba, babu wani aiki da bata iya ba. Ko da Baba Buzu ya zo Nijar ganin gida, zuwan ba zata ya yi musu, bai sanar ma kowa ba da maganar zuwan nashi, saboda ya so ya ba Abu mamaki kuma ya ga irin farin cikin da zai ya so ya ba ma Abu mamaki kuma ya ga irin farin cikin da za ta yi idan mata gan shi. Kwatsam yana shiga gidan ya samu matar baban nan tashi zaune a saman Abu, ta danne ta tsakiyar ɗaki, ko in ce tsakiyar gida. Yarinya sai ihu take tana wutsil wutsil da kafafuwanta. Ita kuma matar sai sambatu take tana cewa babu abun da zai hana in ki kashe ki shegiya a cikin gidan nan Abu, dan ubanki ni zaki ma asarar tsintsiya, kin bar ta a ƙasa har ruwan sama ya zo ya jiƙa ta, baki ɗauke ta ba ko dan ma kina takamar ubanki ne ke turo mana da kuɗi muna siyan kayan abinci ko?
Hankalin Baba Buzu ba ƙaramin tashi yayi ba a wannan lokacin, ganin zai rasa 'yar shi ɗaya tilo akan tsintsiyar shara da bata wuce ₦50 ba. Ba ƙaramin fusata yayi ba a ranar, ko zaman gidan ma bai yi ba, ya ɗauki 'yarsa ya tafi da ita gidan wani aminin shi. Tamkar ya zubar mata ma da hawaye haka ya dinga ji a wannan lokaci. Yarinyar duk ta bi ta rame, ta fige, ta kanjame kamar ma ba mutum ba. Yarinyar da duk garinsu babu wanda ya kama kafarta a wurin kyau. Tun lokacin da mahaifiyarta ta haifa mishi ita, Allah ya yi mata rasuwa ta bar mishi ita, ya jinjira da ita. Shi ya ci gaba da kula da yarinyar. Mutane sun sha zuwa suna nuna mishi kuɗi don ya bar musu yarinyar su riƙe a wurinsu, amma ya ƙi amincewa da hakan saboda son da yake ma yarinyar. Bayan Hajiya Amina sun dawo Najeriya da ita da mijinta, Baba Buzu ya shirya tafiya tare da 'yar shi Abu. Babu yadda abokin shi bai yi da shi akan ya bar mishi Abu su ci gaba da kular mishi da yarinyar a hannunsu ba, amma ina, ya ce ai kafar shi kafar Abu, ba zai ƙara gangancin barinta a wurin wani ba, gwara ta kasance a tare da shi, yana jin motsinta kusa da shi, zai fi samun kwanciyar hankali da natsuwar zuciya. Da daddare suka ƙarasa Najeriya bayan uwar tafiyar da suka sha. A galabaice suka iso cikin gidan. Riƙe da hannun Abu ya shigo cikin falon gidan. Lokacin da Hajiya Amina tana zaune a saman kujera mai mazaunin mutum uku tana kallo a TV. Tun da suka yi sallama ta ɗago ta kalle su, ganin Baba Buzu ya sa ta saki fara'a tana cewa, "Marhaban lale, ƙaraso ciki mutumina, ashe ma kana kan hanya, ban yi tsammanin zuwan." Bata ƙarasa magana ba saboda ganin yarinyar da ke riƙe da hannun shi. Miƙewa ta yi tare da zame farin gilas ɗin da ke a fuskarta ta ce, "Baba Buzu, wannan yarinyar fa 'yar waye ka zo da ita?" Bai ba ta amsa ba sai da suka ƙarasa wurin kujerar da take tsaye, suka zauna ƙasa a saman kafet, sannan ya soma magana. "Hajiya, shannunku, shannunku da dawowa, ya gajiyar tafiya?" "Lafiya lau, alhamdulillah." Ta ƙarasa magana har a lokacin idanuwanta na akan Abu. Komawa ta yi tare da zama saman kujera sannan ta ce, "Ba yi mun bayani game ma da yarinyar nan ba." Ta yi magana tana nuna Abu da ke ƙanƙame a jikin babanta. Fargabarsa kada ya sanar da su cewa ‘yarsa ce, su ƙi karɓar ta, bai san inda zai kai yarinyar ba. Ya kwaso yarinya ya kawo musu ba tare ma da ya sanar da su cewa ɗiyarsa ba ce. Da ƙyar ya buɗe baki, muryar shi kamar ma zai kuka, ya ce, "Yarinyar wurina ce, Hajiya, sunanta Abu. Ina neman alfarma ku taimaka mun ta zauna a wurina saboda bata da kowa a can Nijar. Dama a hannun kishiyar babata take zaune. Matar bata da imani, na je na same ta tana gallazawa yarinyar nan. Ban taɓa tsammanin abin da ke faruwa ba, sai dai ne musu zuwan bajata." Komai ya kwashe da ya sanar ma Hajiya Amina, babu abin da ya ɓoye mata game da abin da yake faruwa da ɗiyar tasa. Haba, kamar jira take yi ya kai ƙarshen magana tashi nan ta rufe shi da faɗa tana cewa, "Amma Baba Buzu, ka bani mamaki wallahi. Yanzu duk irin shakuwar da ke tsakaninmu da kai, duk irin yadda muka ɗauke ka tamkar ɗan uwanmu, hakan bai sa ka sanar da mu cewa kana da 'ya'ya ba. Me yasa ma tun lokacin da ka fara aiki a gidan nan baka ɗauko yarinyar nan ka kawo ta gidan nan ba? Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba sai faɗa." Jin waɗannan kalaman na Hajiya Amina ya sa Baba Buzu fashewa da kuka yana cewa, "Na cuci kaina da ban sanar muku ba, ban taɓa tunanin cewa za ku karɓi yarinyar nan hannu bibbiyu ba Hajiya. Da tuni na jima da kawo muku ita. Kullum ina cikin takaicin rashin ta a kusa da ni saboda ita ce kaɗai nake gani in ji daɗi a duniyar nan." Sosai Baba Buzu ke zub da hawayen shi yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Abu kuwa ganin halin da mahaifinta yake ciki yasa ita ma ta fashe da kukan. Jikin Hajiya Amina ne yayi mugun sanyi, tausayin su duk ya biya kama ta. Ga yarinya nan ƙarama, kyakkyawar yarinya da ita kuma ga mahaifinta, duka suna kuka a gabanta. Tausasa muryarta ta ce, "Baba Buzu, kukan ya isa haka nan. Na ji daɗin dawowarka, musamman ma da ka kawo mana wannan yarinyar, kyakkyawar yarinya haka. Kuma insha Allahu za mu ba ta kyakkyawar kulawa. Za ta zama tamkar 'yar ciki na. Dama kuma ban da 'ya mace. Gashi ina son 'ya mace. Ashe da rabon zan samu." Share hawayen shi ya shiga yana yi mata godiya. "Yanzu abin da nake so da kai, ka wuce ɗakin ka kai wanka, zan sa aka maka abinci. Na san kun kwaso gajiya sosai, kuna buƙatar hutu. Ita Abu ka bar ta a wurina, zan gyara maka ita sosai, da anjima za ta zo ta gaishe ka." Cikin shashshekar kuka ta Baba Buzu ya ce, "Hajiya, ban san da wani irin kalamai zan gode muku ba. Kun yi mun abin da ba zan ma iya saka muku ba. Kun jima kuna ɗawainiya da ni da kuma yanzu." To, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato littafi na a 97 ko da bakwai. Sai mu haɗa littafi na 97 don jin yadda za ta kasance kamar yadda na sanar da ku. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi.